Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Group AES Niger, Burkina, Mali, Tule Mando, da fatan kowa da kowa yana lafiya, shiga dare lafiya. Mun turo muku wannan shafin allo da kuma wannan bidiyo. Jamhuriyar Tarayyar Ƙasar Najeriya ta aika da ministan harkokin waje na Najeriya domin ganawa da mai girma shugaban ƙasar Burkina Faso, neman afuwa. Neman afuwa daga ƙasar Najeriya a hukumance zuwa ga ƙasar Burkina Faso saboda keta sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso. In ba ku manta ba, kwanan baya jirgin sojojin Najeriya ɗauke da sojoji ya tsallaka iyakar Burkina Faso ba tare da ƙa'ida ba, kuma inda suka sauke shi a gaggauce. A wannan rana ta 17 ga watan Disamba 2025 kenan, yau Laraba, shugaban ƙasar Burkina Faso, cewa da mai girma Kaftan Ibrahim Traore, harkokin waje na tarayyar Najeriya Yusuf, a taron da aka yi a ranar Laraba da yammacin yau kenan. Kuma bayan wannan taro da aka yi, ministan Najeriya ya nuna cewa yana ɗauke da saƙon haɗin kai da kuma 'yan uwantaka daga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zuwa ga takwaransa Kaftan Ibrahim Traore ƙasar Burkina Faso. Ya ce kuma sun tattauna abin da ya shahi haɗin gwiwa a fannoni da dama, kuma ya ce kuma sun tattauna game da jirgin saman Najeriya da ya yi ya ainihin wato ya yi saukar gaggawa kenan a can ƙasar Burkina Faso, in ji shi ministan Yusuf Tuggar. Ya ce kuma ƙasarsa ta Jamhuriyar Tarayyar Najeriya ta yi nadama dangance da rashin daidaito na shi wannan matsala da aka samu, jirgin ya tsallaka sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso AES. Allah ya kare ƙasashenmu na AES, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya ya kuma ƙara haɗa kan ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Allah ya ƙara ganar da kowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
There also. So there's a lot that we have to share with each other.